Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A sakamakon wasu maganganu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya fito ya yi a jiya game da hukumar Hisba da yacce take gudanar da ayyukanta na kama masu laifi da sauransu. Wanda wannan magana ba ta yi wa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Malam Aminu Ibrahim Daurawa daɗi ba. A yanzu haka shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Malam Ibrahim Daurawa ya fito ya sanar da ajiye aikinsa na matsayinsa na shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano sakamakon wa'annan maganganu da shi gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya fito ya yi. Yanzu haka in Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shi shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Malam Aminu Ibrahim Daurawa a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saɓa wa al'ada da addini da zamantakewanmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗina a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan muƙami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abin da muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, magana kenan aka saurara daga bakin shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Malam Aminu Ibrahim Daurawa a yayin da ya sanar da ajiye aikinsa na matsayinsa na shugaban hukumar Hisba a jihar Kano sakamakon maganganun da Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya fito ya yi, wanda wannan ba ta yi wa shugaban hukumar Hisba ta daɗi, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa daɗi ba, wanda wannan shine sanadiyyar da ya ajiye aikinsa kamar da yacce aka ji daga bakinsa. To fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya kawo ɗauki, ya kawo mana gyara a jihar Kano. Duk waɗanda suke aikata abubuwa na baɗala, wanda suke ƙoƙarin ma haɗa shugabanni faɗa da haɗa shugabannin rashin jituwa, ya Ubangijin mu Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su, ka kawo ɗauki, ka kawo mana gyara a jihar Kano, amin. Wannan ya abubuwa da ake da irin su Murja Kunya suke gudanarwa ya zama abu ko da yake ma bala'i ne, abu ne na rashin mutunci. Yanzu ya kai ga kenan suna nema su haɗa faɗa a tsakanin shugabanni a jihar Kano kenan. Allah ya kyauta, Allah ya shirye su, Allah ya kawo wa al'ummar jihar Kano da shugabannin jihar Kano ɗauki, ya mana maganin duk wanda yake ƙoƙarin zuwa yake ƙoƙarin kawo wata fitina a jihar Kano. Allah, kai mana maganin sa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.